Assalamu alaikum ala Rasulullah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatar kowa da kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Za mu shiga shirin da za mu suna masu suna kan saƙo ga maƙwabtanmu na an Najeriya, kuma wannan saƙo ne ga malamai na Najeriya wa'anda lokacin da aka zaɓi Tulumbu su ne suka tsaya suka raba takardun Muslim Muslim. Ya ƙawata lokaci ya yi na ku yi magana, kuma wannan da kun ka zaɓa shi ne za ku koma ɓangaren shi ku yi mai magana, sabida ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda ba ta cancanci wargaje-wargajen da ake da ita ba a yanzu. Lokacin da al'umma na Najeriya sun ka ba da haɗin kai suka zaɓi Tulumbu domin an Najeriya waɗanda suka kasance jagorori kuma malamai na Najeriya. A wannan lokaci da sun kai musu biyayya sun ji daɗi. Amma yanzu ya ƙawata su malamai da kuma shugabanni na Arewa waɗanda suka tabbatar da cewar su Najeriya ce ke gabansu ba wai mulkin Turawa ba. Ya ƙawata su yi tsaye tsayin daka su haɗa ma junansu gaskiya, tunda suna cikin majalisa ta Tulumbu, su tsaya su yi kai ɗaya su tunkari Tulumbu a yi magana. Sabida abin da ake a Najeriya ana kashe 'yan uwa musulmai domin antiransu. Wannan abu ne wanda ba zai taɓa haifuwar ɗa mai ido ba. Saƙo ga malamanmu na Najeriya, kun karanta hadisi ko in ce kuna da hadisai da kuma abin da ake ce ma Alƙur'ani mai rahama wanda an da shi domin gaskiya. Tabbat kun ka ce ba ku goyi bayan zanga-zanga ba, amma lokacin da al'umma suka ce muku ga muradinsu, shin wannan muradin da al'umma suke biɗa ga Tulumbu akwai shi a cikin Alƙur'ani ko kuma babu? Alƙur'ani ya ba da idan mutum yana azzalumi cikin ƙasa ya ba da a mai biyayya. To ya ƙawata ku dawo daga wannan rakiya. Al'umma na Najeriya, shawara ce gare ku a matsayinmu na maƙwabtanmu, mu kuma an Nijar. Kuma Allah ya saka ma an Najeriya da albarka. Lokacin da Nijar ta shiga cikin wani hali, kun yi tsaye-tsayin daka kuna ta addu'o'i. Shi ya samu ma yanzu ba za mu tsaya mu yi shiru ba, muna kallon an Najeriya ba ma fitowa mu faɗi albarkacin bakinmu a matsayinmu an gwagwarmaya na masu neman 'yanci. An Najeriya a tunanina suna neman 'yancin kansu, kuma a tunanina abin da suke kuka da shi abu ne wanda ba wai a ɓoye yake ba, a zahirci ga yanan kowa yana gani. Ko ba ɗan Najeriya kake ba, sai in ka ƙima Allah, ka san akwai yiwa Najeriya, akwai wahala Najeriya, akwai tsadar rayuwa a Najeriya, akwai kuma rashin inganta ɗan adam. Saboda ba wai ba wanda ya taɓa mulkin itace, duka al'umma ne ake mulki, kuma duka al'umma ne ake siyasa a kansu, kuma duka al'umma ne aka tashi tsaye aka ce za a yi musu jagora. To shin jagoran da bai gyara ma al'umma ba, to wani irin jagora ne wannan? Kenan malamanmu na Arewa, da kanku da kwarkwatanku ya ƙawata ku fito ku faɗa ma Tulumbu gaskiya. Ku bar dibin cewar kawar idan jiha ta wuce kanunku ta faɗa kan kowa. Wannan ba shi ba ne. Ƙannanku ne ake kashewa, ɗiyanku ne ake musguna ma, ku da kanku ne da kanku. Saboda akwai wanda ya kasance shi malami ne, ya zo shi kaɗai yana wa'azi, kuma yana wa'azi ga itace, ga 'yan Najeriya yake wa'azi. Kuma 'yan Najeriya mutane ne wa'anda kafin lokacin da suka fito ma zanga-zanga sun girmama Tulumbu, domin sun fidda wa'adi, sun fidda lokaci, sun gayin cewar za su fito. Kenan menene ya ƙawata da shugaba idan shugaba ne na gari? A tsaya a yi ma talakawa abin da suka so, saboda domin su ne yake mulkin Najeriya. Idan kun kai la'akari, abubuwa ne wa'anda malamanmu Akwai yawancin sassakacinku daga cikin wannan lamari. Saboda lokacin da kuka raba wa'annan tiket na Muslim Muslim, lokacin da kuka ji daɗi, lokacin talakawa ba su yi tunanin cewar Tinubu haka yake ba. Amma ga shi yau an Najeriya na mutuwa, an Najeriya ana ta halbe su, ana ta fiddo wa'ansu dokoki wa'anda ba su ƙawata ba. Yau Najeriya babbar ƙasa ce ta musulmai. Ya ƙawata al'umma na arewa ku tashi haikan, ku nuna nan ya ƙawata ku nuna kishinku, nan ya ƙawata ku nuna cewar ku talakawan nan su ne ku, kuma ku su ne ku. Ya ƙawata Najeriya ku tashi tsaye haikan, ba fa girman ku ba ne, ba fa girman ku ba ne Najeriya. Kenan wa'azuzzukan da kuke ringa yi, ku cika ma Tinubu kunnuwa da su. Ina sarakunan arewa, ina kun kai? Lokacin ku yayi, lokaci ne na yanzu duk wani abin da an ka taɓa yi mancewa ake da shi domin ƙasa za a yi ma hidima. Lokaci ne wanda ya ƙawata duk wanda ya taɓa nuna kawar an ma yi laihi gare shi ko an arewa sun mai wani laihi wanda yake da jimawa, wannan gudda shi ake, nan ƙasa ce ake zancenta, sovereignty ne ake zance, zancen ƙasa na ake. In kuna ganewa ku gane, saboda babu wanda zai gyara muku Najeriya sai ku da kanku. Yana ta ƙara tunatar da ku lokacin da kuka fara raba tiket na Muslim Muslim. Ina malaman da suka fito suka ce a zaɓi Tinubu? Ya kamata su fito su ga mai gaskiya domin al'umma. Ai lokacin al'umma suka bi suka raba wannan tiket Muslim Muslim. Kuma al'umma sun ka karɓa suka amince da cewar malamansu ne wa'anda suka kasance cewar a kowane lokaci suna musu wa'azi domin Allah, domin manzon Allah. To ya kamata su fito su yi tsaye Tinubu shiga ma'an Najeriya. Saboda wanga abu da ake ringa yi a Najeriya abu ne wanda gaskiya yana mai da ƙasa baya sosai. Amma kuma su mutanen da suke wannan zanga-zangan suna da gaskiya. Duk abin da kaga ya koro kusu ya sa shi a wuta, to wallahi ya fi wutar zafi. Yau ɗan Najeriya zai tsaya a halbe ɗan uwan shi, sai wani ya gabato kuma a halbe wani, wani ya gabato. Kun san wannan abin wallahi akwai matsala. Asara rayukan da aka yi a Najeriya, wa'anda an ka kashe an kishin ƙasa ne fa ake kashewa. Wa'anda ba su da kishin ƙasa suna cikin gidajensu kwance ko a kai. Wa'anda su suna tunanin cewar ƙabilar su ce ke saman mulki, kenan wa za su yi ma zanga-zanga. Ya kamata ku canza.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.